Ke Rahama Sadau. A Rahama Sadau, na dawo kanki.
Turƙashi, Mansura Isa ta yi aure, sadakinta miliyan 1. Rahama Sadau ta jawo wa kanta jangwangwan a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Mansura Isa, tsohuwar jarumar Kannywood sannan kuma matar tsohon jarumi Sani Musa Danja, ta yi sabon aure. Inda ake ta yama ɗiɗin cewa sadakinta naira miliyan 1 aka biya. Lalle Mansura Isa dai tun bayan da suka rabu da Sani Musa Danja abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa a Kannywood. Saboda irin yadda aka ga a zamanin baya masoyan, ko kuma mu ce jaruman guda biyu, sun sha soyayya fiye da yadda ba a tsammani. Amma kwatsam sai gashi bayan shekaru aru-aru da 'ya'yansu, har suna da 'ya budurwa, amma hakan bai sa sun rabu ba. Ko kuma mu ce hakan bai hana su rabuwa ba, sai da suka rabu, wanda har ta kai ga yanzu Mansura Isa ta yi aure. To ma sauraro, wannan dai labari ta tabbata, Mansura Isa ta yi aure. Ga wasu fayafayen bidiyoyi a yadda auren ya kasance, ko kuma mu ce ya fara kasancewa, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mana Jen. Ga Buɗe mana, buɗe mana, buɗe mana, buɗe mana. Ta nuna, ta nuna. An daura, an daura, an daura, an daura, an daura. Wasan kuɗi. Riƙe shi da kyau, Hajjo. Riƙe mana sadakin mu da kyau. Yauwa.
Allah ya sa abokin
A riƙe. Amin. Amin.
Abu da sadaki.
An gani mun gode. Da gaske ne. Ces. Ga goron mu.
Amma za ki yadda? Sai in kalle ta ce, ba za ki yadda ba? Ta ce
Maman Iman, baki zo diwa bakin zo gidan amarya.
Eh wallahi, dan nan akwai kaza.
Ok, kwaɗaye.
Ki zan kashe.
Fauziya mai kyau. Thank you for the visit. Mun gode da ziyara. Amin.
Mun gode, mun ci mun koshi, alhamdulillah.
Masha Allah.
Kun koshi.
Mai kyau.
Mun koshi.
Asi mai kyau. Thank you.
Ga sha tafi da Safiya ruwa ma.
Maman Nunu.
Yes.
Barka da zuwa gidan amarya.
Barka dai amarya, Allah ya sanya alheri, mun ci sha mun ƙoshi, Ubangiji Allah ya kawo mana ƴan tagwaye masu albarka.
Amin. Thank you.
Barka amarya.
Wallahi kayan 4,000 har 2,000 nake san miki, na rantsa da girman Allah Safina. Ni za ki wa wulakanci? In san miki da atamfa, in san miki da lesi naira dubu na, in miki discount, in yanke miki, ke ba za ki yanka min ba.
To yanzu yayyanke yayyanke ake so akwai gutsurewa.
A dama yanka za mu ni da ke, yanka mu in yanka miki. A ba rayuwa ba haka ake yi ba. In kin zo wajen ki ki yanka min, in kika zo wajen ni ma in yanka miki, wannan tsakanin nake sirrin dan kasuwa da dan kasuwa kenan. Kin gane?
Na gane.
Yawwa, in ya so kuma daga baya ke ma an muka dan kina dan samu ni ma sai dan ce Safina yanka.
To yanzu zan ki yanka in fede.
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Rahama Sadau ta jawo kanta janjangon a TikTok. Wani masoyin Rahama Sadau ya fito bainan nasi inda ya caccaki jarumar, sannan kuma ya faɗi wasu maganganun gaskiya a kanta. Rahama Sadau dai a kwanakin baya ta yi wasu abubuwan da ba a ji daɗinsu ba, wanda hakan ne ya jawo mata zagi da kuma abubuwa da yawa. Sai dai wannan masoyin nata a karon farko ne ya ce lalle dole fito ya faɗa mata gaskiya, saboda yana ganin gaskiya ba zai ƙi faɗa ba. Lalle wannan masoyin Rahama Sadau ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan masoyanta, domin kuwa duk wanda yake gaya maka gaskiya to ba ƙaramin son ka yake yi ba, baya son ka da halaka ne. Lalle wannan abu da ya faru da Rahama Sadau sai dai mu ce Allah ya maimaita, ko kuma mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin kuwa abu ne wanda jama'a da dama suka yi ta cece kuce a kansa, kuma abu ne wanda ya ba mutane mamaki. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ke Rahama Sadau.
A Rahama Sadau, na dawo kanki. Dan abin da yasa ba zan yi sallama ba, wayannan maganganun da zan faɗa a kanki sun daɗe suna damuna a cikin zuciya. Idan har ban faɗa ba, tabbas ni ban cika mutum ba. Sannan kuma karen da muke miki, ya kamata a ce ki gane cewa yau dole ne sai mun yi maganganu a kanki. Abin da yasa tuntuni ban yi magana a kanki ba, saboda kina cin darajan abu ɗaya, darajan abu ɗaya kike ci tak na yayanki, wato ina nufin Abba Sadau. Abin da yasa na ce miki kina cin darajan abu ɗaya na yayanki, wato Abba Sadau, saboda akwai mutunci tsakanina da shi. To amma gara in rufe mutuncin in gaya miki abin da yake cikin zuciyata. Ke Rahama, kada fa ki manta cewa tun lokacin kina rawan Indiya na san wace ce ki, har kika zo kika haɗu da Jamilu Adamu Ɗanwayi, har aka zo ranar da Adamu Zango yake birthday a nan Trefiya, kasuwan duniya, Ali Nuhu yana MC, kuka zo kuka yi rawan Indiya, sannan Ali Nuhu ya fara ganin ki, sannan aka ɗauko ki aka yi miki fim ɗin Halwa. Har zuwa yanzu dole in yi maganganu akan ki saboda na san wace ce ki. Har wani ci gaba ya zo ya ƙara samun ki, kika ta yi, kika ta yi, a ba ƙarya za a yi ba, kin samu ci gaba, kin samu ci gaba. To amma akwai wasu abubuwa wanda dole dole sai na faɗa a kanki, dan ba tsoron ki nake ji ba, dole in faɗa. Rahama, mace ce ki mai kyau wanda duk namijin da ya ganki kuma dole ya ji yana son ki. Rahama, mace ce ke wanda kin iya acting, wanda idan mutum ma'aboci kallon fim ne kuma mai son kallon fim ne, dole ya so acting ɗinki. Rahama, mace ce ke mai shige-shige, wanda shige-shigenki shi ya kai ki inda har zan yi maganganun nan akan ki. So ba abin da zan ce miki Rahama, sai dai in ce miki Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara wadata. Wallahi wallahi abubuwan da kike yi ina jin daɗin sa a raina sosai, saboda rayuwar duniyar nan idan baka da ko sisi babu wanda zai yi da kai. Dan haka matuƙa ba za ka je kai shirka ba, ka kauce ma Ubangiji, wallahi Allah yana tare da kai. Duk abin da za ka yi, in har kare ma kanka mutunci za ka je ka yi. Rahama, irin bidiyon da kike yi kina burge na har cikin raina. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira da wadata. Dan haka ki toshe kunnenki, ki ji kar da ki ji, sannan ki gani kada ki gani. Nagode daga ni naki Ibrahim Fabulous G, aka Fonsto, aka Mazanjeni. Makiya sai dai a ji kunya, kowa ya kasa kunne yana so ya ji me zan faɗa. Rahama, ni fan ɗinki ne, ana mugun tare. One love.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Mansura Isa ta yi aure, an ba da sadakin ta naira miliyan 1, wanda hakan ya bar baya da ƙura a Kannywood. A halin yanzu dai jama'a da dama sun yi ta cece kuce kan wannan lamari, kan yadda aka biya sadakin nata da tsada, wanda ko budurwa ma ba a taɓa biya miliyan 1 ba, sai ɗaiɗaiku. Kana kun ji cewa Rahama Sadau ta jawo kanta jangwangwan a sha'anin yanzu a social media, domin kuwa abubuwan da suka faru babu daɗin ji babu daɗin gani. Kana kuma kun ji yadda masoyinta ya faɗi gaskiya a kanta. Daga farko dai ya fara bidiyon kaman zai tona mata asiri, sai kuma daga baya ya canja akala inda ya goyi bayan Rahama Sadau, sannan kuma ya ƙara jaddada cewa shi masoyinta ne, saboda haka abin da Rahama Sadau ke yi yana burge shi, ta ci gaba da tsula tsiya, duniya budurwar wawa, a ci gaba da morewa. Lalle wannan abu ya ba mutane mamaki, domin kuwa yadda ya yi bidiyon wannan gaye lalle ba ƙaramin ɗan me za mu ce ne ɗan duniya ba ne, domin kuwa yadda ka fara jin bidiyon zaka ga kamar za a tona Rahama Sadau asiri, sai dai kuma duk wani magulmaci ya mai da gulmarsa, domin wannan mutum ya ba kowa kunya, inda ya ce lalle wannan abu ba da bakinsa ba, ko kuma mu ce ba da yawunsa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ta lafiya.